Abu 10 za ka yi a kankare maka zunubi. Uku kai za ka yi, uku sauran jama'a ne za su yi maka, huɗu kuma tsakaninka da Allah ne. Wanda za ka wa kanka shine ka ce Allah na tuba, wa shuruɗut taubatin nadamu ala ma fata, wan niyatu Allah yauda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Ka ce na tuba kawai, wannan ya isa. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Daka Allah ya kira da a tuba, to ka tuban. Shuruɗin taubatin nadamu ala ma fata, wanni ya ta'ala ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. Na biyu, bayan kayi tuba, to sai kuma kai ta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah. Me kake cewa? Allah, bayan na tuba ina so wanda na tara din a baya ka yafe min, sannan ka hana ni yin wani a gaba. Shine al-istighfar wa tauba. To sannan na uku, alhasanatul mahiya, sai ka dinga ayyuka masu kyau da za su zo su kankare maka wannan laifin. Wa atbi alhasanata sayyi'ata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan. Sai ka dinga aiki mai kyau da zai kankare maka wannan zunubin. Abu uku kenan ko? Tuba da istighfari da kuma kyakkyawan aiki mai kankare laifi. To waɗannan su ne abin da mutum yake wa kansa don neman kuɓuta daga laifuffukan da ya tsakaninsa da Allah. Akwai uku kuma da wasu mutane za su yi ma. Wani kawai sai ya ce wa Allah, Allah ina so ka yafe wannan, kuma sai Allah ya yafe ma. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wani sai ya roki Allah, kuma Allah sai ya ji roƙonsa sai ya yafe ma. Rabbana ighfir lana wa liwalidina. Kaga duk addu'a ce kake yi, Allah ya yafe wa wani. Rabbana ghafir li wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. In ka ci sa'a sai Allah ya saka cin wannan addu'a ta Annabi Ibrahim da ya ce Allah kai mun gafara da iyayena da kuma muminai a ranar tashi. To sai ka shiga ci, ko ka shiga ta Annabi Nuhu, rabbi ghfirli wal walidayya waliman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Ko ka shiga cikin wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati. Kaga wannan wani ne zai maka addu'a, saboda addu'arsa sai Allah ya yafe maka. To sannan akwai kuma wanda zai ɗauki aikin lada ibaka. Wani zai iya cewa a cikin aikina na lada Allah ka bawa ne, duk da nasa ne, sai Allah ya baka kuma sai a cika maka kuma sai ka wuce.